Dattawan Najeriya ta amince da kwanakin da hukumar zaɓe ya kamata ta wallafa dukkanin shirye-shiryen da take na gudanar da manyan zaɓuka daga kwanaki 360 zuwa 180, a daidai lokacin da tagwayen majalisu ke ci gaba da aiki wajen amincewa da dokar zaɓe ta shekarar 2022 da aka jima ana cece kuce a kanta. Daidai lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ke cewa ta kammala duk wani shiri da za ta yi wajen shiryawa da gudanar da manyan zaɓukan shekara ta 2027 da ke tafe, illa dai dakon amincewa da waccan dokar zaɓe. 'Yan siyasa na ci gaba da musayar kalamai kan irin kiraye-kirayen waɗanda suke buƙatar tsaya musu takara, yayin da wasu ke ci gaba da ƙirga ribar wakilcin da suke da shi a matsayin hannunka mai sanda ga masu irin wancan kiraye-kiraye kan waɗannan kujeru. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke ba wa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Yana majalisar dattawa ta sake ɗaura ɗamarar aikin tsefe dokar zaɓen nan ta shekarar 2022 da yanzu haka ake ci gaba da maganganu a kanta. 'Yan majalisar sun amince da kwanakin da hukumar zaɓe ke ɗauka domin sanar da shirye-shiryen da take dangane da manyan zaɓukan da ke tafe daga kwanaki 360 zuwa kwanaki 180. Majalisar Dattawan ta amince da wannan matsaya ne bayan wani kuduri da Sanata Tahir Monguno ya gabatar da buƙatar rage waɗannan kwanaki kamar yadda yake kunshe cikin kundin waccan doka, bisa dogaro da dalilan ƙurewar wa'adin da ya kamata a ce hukumar ta sanar da waɗancan bayanai. Wannan da yana zuwa ne a dai lokacin da hatta shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ainihin Farfesa Joash Amupitan ke cewa rashin kammala aiki kan waccan dokar zaɓe ta shekarar 2022 ba ƙaramin cikas ya kawo wa shirye-shiryen da hukumar take wajen gudanar da waɗannan zaɓuka ba. Za mu fara ne da irin yadda magoya bayan jam'iyyu ke ci gaba da kiraye-kiraye ga wasu jagorori domin amsa kiransu wajen tsaya masa takara, kamar yadda Abdullahi Ibrahim Tudun Wada ke ɗauke da wannan kira.
Gode wa mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi, musamman da ya ɗauko mai girma shugaban ƙaramar hukumar Dutse Malam Abdullahi Sibu. Wannan bawan Allah muna godiya, muna godiya da abin da yake mana a mazaɓar Kuɗe, domin ana ta ayyuka ba dare ba rana, kuma ya ɗauko mana wannan bawan Allah Honorable Abdulwahab Nasiru Kuɗe. Mu a gaskiya muna godiya saboda kyautatawar da yake mar da kuma riƙon da ya masa na Zaɓaɓɓu da aka zaɓa, ai an zaɓa a baya ba mu samu mutumin da ya kyautata mana, ya daure ya karɓi kukanmu, ya shiga cikin al'amuranmu irin mai girma ƙaramar hukumar Dutse da Abdulwahab Nasiru Kuɗe yake kyautata mar, kuma duk abin da muka zo yake jibantar lamarinmu kuma yake taimakar mu a mazaɓar Kuɗe.
Wai ba zaɓaɓɓu ne da aka zaɓa domin
Sannan muna da shawara, mai girma gwamna, kamar yadda aka yi wa mazaɓun nan 11 na Dutse Local Government, mu fa a mazaɓar Kuɗe bawan Allah nan Honorable Abdulwahab Nasiru Kuɗe kamsala ne fa dare da rana a ɓangaren taimakon al'umma. Mai girma gwamna, muna so a taimake mu a mazaɓan nan kamar yadda aka ɗauko mazaɓar Limawa aka kawo wannan bawan Allah Sika yake kyautatawa, shi kadai zai iya kai wa jam'iyyar APC naira miliyan 100. To wanne muke da shi? In ka cire Abdulwahab a mazaɓar Kuɗe, ba wanne isa ya zo ya kai wa jam'iyyar APC naira 10,000. Mai girma gwamna, muna baka shawara, an kai maciji ba a sara.
Kwada shi ma Adamu Awwal Aujara makamancin wannan sako yake tafe da shi daga ƙananan hukumin Jahun da Miga kan wasu dalilai da ya ce sun dogara da shi a wancan yanki.
Shine samar wa ɗalibai admission, shine biya wa ɗalibai kuɗin registration ɗin JAMB, shine samar wa matasa aikin yi, shine kafa ababen haske a yankin Jahun da Miga. Kuma wannan ba zaɓaɓɓe bane ba, wannan mutumi ba kowa bane, shine Dr. Abdullahi Adamu Tawami. Wannan mutumi bawan Allah, sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da yake mana a yankin Jahun da Miga, ina tabbatar ma cewa wani zaɓaɓɓen ma baya yi.
Ba gani kamar watakila akwai nasaba da siyasa ta shigo ciki ko buƙata a nan gaba yasa yake irin waɗannan abubuwa?
Ba za mu ce haka ba, domin lokaci shine zai nuna haka. Kuma in ma yanayin nasaba ko kuma yanayin neman mulki ya shigo, dama ai irin su honar Dr. Adamu Abdullahi Atuwa su ake nema a cikin yankin siyasa, domin su ne ginshiƙin matasa, su ne masu samarwa matasa aikin yi, biya kuɗin karatu, tallafi ga marayu da sauran mutane marasa ƙarfi, kafa ababen haske, samar da ruwa a yankin Jahun da Miga. Wannan sai dai mu ce alhamdulillah.
Kamar kuna ganin cewa irin abubuwan da yake abubuwa ne da ya kamata a ce zaɓaɓɓe ma yayi?
Ai shine ma abin da ya kamata a ce dukkanin zaɓaɓɓe yana yi.
To da wannan ne nake kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC, mu zo mu mara wannan bawan Allah baya, domin ina tabbatarwa cewa akwai nasara a cikin tafiyarsa, kuma abu ne wanda sai dai mu yi masa fatan alkhairi a kai.
Adama Wala Ojere kenan. Da karamar hukumar Albasin jihar Kano ma, Bako da masu tsangaya muka jiyo na sake jaddada irin buƙatar da suke da shi wajen neman kujerar mataimakin gwamnan jihar Kano a shiyar Kano ta Kudu.
Muna kuma murna da wannan abubuwan da ake yi na wannan sa Alhassan Ado Doguwa su Kawu Sumaila, yanda suka ce deputy gwamna za a dawo da shi Kano ta Kudu in Allah ya.
Kamar dai fatan da kuke kira.
Muna wannan fata na alheri, kuma a ƙarshe muna kira ga shi kansa Mahmud, wannan ake kira kuɗi ɗin nan. To a yanzu dole ne ya fito ya karɓi, musamman matasa da dattijan, tunda yanzu ga ita siyasa ta zo ta zama ɗaya, ba a san muci tuwo ba hemiya ta ƙare. Amma muna kyauta zaton Mahmud Kuɗi ɗan Audu shi zai zama ɗan takara in Allah ya yarda.
Kamar saboda yana da nagarta?
Iya da nagarta, kuma iya da jama'a, kuma jama'a suna ƙaunatar a wannan lokacin. Sai kuma Ma'aza Abubakar Gagarami, wannan ɗan takara ne na ciyaman. To kuma 'yan majalisu ta ƙaramar hukuma Albasu na jam'iyya da kokas kokas sun haɗu sun ce a wannan lokaci shi zai mana takarar ɗan majalisar jiha.
Kamar dai shi kuke fatan a wannan lokaci ya nemi wannan kujera?
Shi muke fata. A ya fito iya tun wancan, tun iya ciyaman suka yi hukunci za su ba shi takarar ɗan majalisar jihar Kano, kuma ya ce shi ba zai iya takara da mai gidansa ba. To yanzu ko da yake lokaci ya yi, to suka ce ya fito ya nema in Allah ya yarda.
Bako da masu tsangaye kenan. Da kuma marmaleka irin korafe-korafen da wasu 'ya'yan jam'iyyar APC ke yi kan wani abu da suka ce bai musu daɗi ba, kamar yadda muka je guda daga cikin matasan garin Kwaimawa, Ashiru Adamu Aliyu, na kokawa da irin koma bayan da suke fuskanta, duk kuwa da a cewarsa suna da masu mukaman da ya kamata a ce sun kai musu wancan kuka.
Bukatunmu zuwa ga mai girma gwamna, adalin gwamna, malamin gwamna. Muna gani kana yi, kai mai yi ne. To amma buƙatar mu guda ɗaya ce wacce muke da burinta. Mun hau kan kwalta har mota ta so ta kaɗe wani, wallahi Allah ne bai. Domin kuwa mun rubuta muna buƙatar haske a lokacin da zaka wuce ka tafi garin Birnin Kudu. To a tunaninmu wannan ya isa ba tare da sai mun shigo gidan rediyo muna magana ba kai. Duba da yanayi, muna cikin mazaɓar Madobi, muna da kuma tarin mukamai a tsakanin Kwaimawa da Rungumo, wanda har ga Allah a duk cikin mazaɓin nan babu wayanda suka dace kamar mu. Idan ka tsaya ka duba ka gani, har complain, gugar zana, zagi, ba irin wanda ba mu fuskanta. Muna da kansila a garin Kwaimawa, muna da SSA culture, muna da SA wanda citizen engagement, muna da kansila again mai wakiltar mazaɓar Madobi ga baki ɗayanta, muna da SA na labor, muna da supervisor kansila, kai har ma ba za su iya, muna da SA education ma. To idan ka irga iya nan mukamai guda shida, bai kamata a ce matashi sai ya fito ya nemi yancinsa da kansa. In dai har wayannan mutane ba za su iya karɓa masa yancinsu ba, to wallahi tallahi muna godiya, muna godiya, a miƙa wa cikin garin Madobi su koma ciki, ba ma ganin su ma bare ma ran mai ɓaci.
Ashira da Aliyu kenan. Idan muka leƙa yankin karamar hukumar Gwarama, Nuhu na Daba da Bara ne muka je na godiya da irin aikin da ɗan majalisar tarayya suke samar musu, baya ga ƙarin ƙorafe-ƙorafe da suke da shi a wancan yanki.
Mun kawo koke ga shugabanninmu da suke da ruwa da tsaki akan matsalar da take damunmu a ƙauyen Dabara. To amma Allah da ikonsa mun yi sa'a da yanzu jajirtaccen ɗan siyasa, wato mai suna Honorable Yusuf Shitu Galambi, ya zo ya fara mana aiki na masallaci, yi masa godiya, sannan kuma mu sake dai bashi shawari da dokon wani aikin kawai da yake damunmu na Islamiyya.
Wato godiya ce da roƙon iri.
Ya yi empowerment, magana ta Allah, a lokacin mun ɗan ji wani abu sakamakon mun ga ana ta yi wa mutane, mutum ɗaya an mar empowerment na naira miliyan 2, miliyan 1. Mu mun ga garinmu ko bulo ɗaya ba wani ɗan siyasan da ya zo ya taɓa kawo mana. To amma Allah da ikonsa da muka zo nan ɗin mun yi roƙo, mun bi kowace kafa, amma shi ɗin da ya duba Allah kuma ya duba magana ta fi sabilillahi ya ƙoƙarta ya zo, yanzu haka ana cikin aikin nan. Da haka muke roƙo gare shi wannan saƙo ya isa kunnensa cewar muna godiya a madadin ɗokacin mutanen wannan ƙauye, sannan kuma ya taimaka dan Allah, muna da matsala ta Islamiyya da kuma hanyar ruwa, saboda mu ɗin dai magana ta fi sabilillahi ya zama a cikin garin Dabara zakaran gwajin dafi. Muna faɗa masa cewar ƙuri'ar mu da ta iyalanmu da ta duk masoyanmu, magana ta fi sabilillahi, in zaɓi ya zo sai a jawan dutsen insha Allah.
Nuhu da Daba da Bara kenan. Tunda muna.
Kan wannan layi bari mu leƙa garin Ɗan Tauya, inda matasan wannan yanki ke mika saƙon godiyarsu bisa wani aikin hanya da ake musu. Digare Suleiman Garba Ɗan Tauya.
Hanya da ta tashi daga Sakwaya, Ɗan Tauya, Ruru zuwa Kuɗe. Godiya muke so mu mika a madadin al'ummar garin Ɗan Tauya da shauran waɗanda suke amfani da wannan hanya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Ɗan Modi. Sannan kuma an ce daɗi baya ƙarewa. Saboda haka muna ƙara tuni ga mai girma shi ma ciyaman local government akan irin abubuwan da yake na alkhairi. Kuma sannan mun zo mu dai mun yi roƙo akan asibitin garin Ɗan Tauya. A lokacin kafin mu zo gida ma an zo an yi surveying ɗinsa, so amma kuma dai har yanzu babu wani result.
Kamar kuna tuni wancan duba da aka yi a zo a samu da wani aiki.
Yawwa, muna shi chairman na local government tuni akan abubuwan da ya alkawarta mana zai yi mana. Sannan kuma akwai maganar solan masallaci, har yau ita ma an mana alkawari. To amma dai duka dai ba iya nan ba, har yau akwai borehole borehole da yamma da garinmu suna fama da matsalar ruwa. Dan yanzu hakan nan idan ka je ka ga titirniyar da ake fama da ita a ƙauyukan garin nan namu, mu kan cikin gari alhamdulillah ba za mu ce komai ba, ba mu da wannan matsalar ruwa. Amma dai ire-iren waɗannan matsalolin muke so da Allah da shi mai girma chairman local government da kuma Honorable Tasu Ishaq Soja shi ma ya taimaka ya sa hannu a wannan al'umma ta garin Ɗan Tauya saboda irin abubuwan da dai muke ciki.
Suleiman Garba kenan. Mulka jam'iyyar hamayya ta PDP domin ɗauko kalaman Ismail na Maliya mai nama da ke sake jaddada irin ayyukan da wakilin ƙananan hukumomin Dutse da Kiyawa ke samarwa.
Mai girma Ɗashir Madaki Katika ya ɗau nauyin mutum 500,000 za a yi musu gyaran ido a General Asibiti na Dutse. Yau ana nan ana fafata ana gyara mutum 300 a General Asibiti na Dutse.
Ko 500,000 fa kake cewa?
500,000 wannan ai ba wani aiki bane a gurin wakilin Dutse da Kiyawa. Bayan haka mai girma Ɗashir Madaki Katika ya yi empowerment na injin ban ruwa na mutum 100 a cikin wannan sati. Ya yi empowerment na keken ɗinki na mutum 100 a cikin wannan sati. Girma Ɗashir Madaki Katika akwai mashina suna nan zuwa, zai zo ya raba ƙwaya 100 tsakanin Dutse da Kyawa. Mai girma Ɗashir Madaki Katika ya ce kowa ya yi haƙuri, iya nan zuwa kansa.
Ake jin suka kuma daga 'yan jam'iyyar ku cewa ba abin da yake?
Mun gaya musu su yi haƙuri, kowa layi iya zuwa kansa. Sannan muna gaya wa 'yan shinkafa da wake wanda suka yi wa Kyamba, Dutse da Kyawa ta fi ƙarfin ku, ta Ɗashir Madaki Katika.
A APC ce ko a PDP?
A APC suke, kuma gwamna karka yadda da su, su suka zo suka kayar maka da rep, suka kayar maka da sanata.
To amma kai ka ji da taka jam'iyyar mana.
To ai ni ta jam'iyyar mutanen Dutse da Birnin Kudu da koma ina a jihar Jigawa ita ake yi. Kuma muna gaya shugabannin mazaɓu waɗanda Ɗahir Madaki Katika ya danƙa musu, ku yi abin tsakani da Allah, ku ɗauko waɗanda suka cancanta, waɗanda ba su da lafiya a zo a gyara musu idansu.
Mali mai nama Galadimawa kenan. Da wannan sai mu sake komawa wajen taron addu'ar da masu buƙata ta musamman a ƙananan hukumomin Gwaram da Birnin Kudu da Buji suka shirya a garin Samamiya. Kamar yadda a yayin wancan taro muka jiyo Galadiman ƙungiyar masu buƙata ta musamman ɗin na godiya ga SA Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa.
An gayyaci ban Allah nan wanda yake kula da mu a ƙasan nan ta Jigawa, musamman Birnin Kudu da muka san ya san mu. Mun san ya san mu, kuma mu mun san manyansa, ba wanda ba sani ba. Manyansa ba wanda ba sani ba. Mun san iya mana adalci kamar yadda ya kamata. Da aka gayyato ya zo ya yi bayani. In an yi addu'a a rinka cewa amin. In an yi addu'a a rinka cewa amin. Da ita cewa ka gani a nan wani ban Allah nan wannan addu'a ya wani jawabi. Bayan ya gama jawabi mun shaida kawo 50,000, shine lambuwan. Shine lambuwan. Ka gani shine ba 50,000, kuma ya ɗauki 5,000 ya baya ɓangaren mata, ya ce su haƙuri ko gani. Saboda haka mu shi muka sani, shi mana komai, kuma shi yake mana komai, kuma gaskiya da shi muka dogara, mun dogara da Allah, mun dogara shi a jihar Jigawa. Allah ya saka mana kai.
Kuna ita ma Zainab Mudi a madadin mata irin wannan godiya take bisa irin kulawar da suke samu.
Mu gwamnan matasa shi zai sa mu yi zaɓe, mu zaɓi shugabanni, don a tari da yawa masu buƙata ta musamman ma wasu ba su da katin zaɓe. Ni na tsananta musu suka yi saboda shi za mu yi zaɓe. Yake mana ƙoƙari kuma yana kan yi mana, kuma bai daina ba, kuma ba zai gajiya ba, mun san ba zai gajiya ba. Ya zo ya ba mu kuɗi ₦50,000, ya baiwa matan mu 5,000 a bisa wannan addu'a, hannu da hannu ya danka mana, kuma kowa ya ɗanɗana, an raba an baiwa kowa ya ɗanɗana. Sannan a can a baya a wani guri ya muka ji wani ɗan boko ba mu san shi ba ma tukun, ya zo yana cewa ya ba da kuɗi 200,000 ana amsa mar a ƙaryace kenan. To mu ba mu san wannan labari ba, ba mu san shi ba, babu wanda ya ɗanɗana wannan kuɗi. In an bayar ma to wani ne ya riƙe, ba mu san da shi ba, ba mu da labarin. Mu gwamnan matasa shi muka sani, shi yake taimakon mu, yake.
Ƙoƙari a bisa abubuwan da muka yi, Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Kuma muna gode wa gwamnan Jigawa saboda abubuwan da yake sada mu da shi. Allah ya taimake su gaba ɗaya su yi mana duk abin da ya kama sauke nauyin da Allah ya ɗora musu na bisa abubuwan da suke mana.
Bayan jawabin nasu sai Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasan, ke sake ƙarfafa musu gwiwa bisa shirya irin waɗannan muhimman taruka.
Buƙatar wannan addu'o'i da ake ba kan ku kuke ba, wallahi ƙasa kuke da musulmi duniya gaba ɗaya.
Insha Allah.
Billahi la ilaha illa iya wannan zaman da aka yi na yau kawai da Allah zai sa a buɗa mutane su ga lada da irin abin da ya tare. Sai an gina muku ka ta fara gu da wanda in mutum zai zo gun ma wallahi sai an caje shi ne shiga saboda tsabar mutunta gun da tsaron gun, domin kawai buƙatar wannan addu'a ta kwaki. To a ƙarfafa ta, Ubangiji Allah ya ƙara shiga lamari ya kuma taimaka. Mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi, Allah ya bashi ikon hango ku, ya ɗauke muku barace barace da sauran wani abu, ya ba ku abin da ku ci sha ku sutura, ya killace ku, ya kammale ku, ya taimaka muku, ya ajiye muku abubuwan da ku ba wani ma. Allah kare ba ku ikon sai kun je kun nemo, Allah ya sa a gidajen ku za a kawo a baku. Ubangiji Allah ya ƙara ba ku ƙarfin gwiwar taimaka mutane, domin wannan addu'ar ita ta taimaka mutane, in ba ita ba za a kai labari ba. Kuma na ji daɗin wannan abin, na ji daɗi, kuma ku sake mana addu'a. Za mu ƙara kiran taro da muka yi irin na wancan lokacin wanda za mu yi gangami mai taro, kuma muna sa rai za mu kira mai girma gwamnan jihar Jigawa ya halarci wannan gun, ya gani da idansa irin ku, ya gan ku, ku fito da kanku, ku faɗa abin da yake damun ku, ya ce ya gani. Kuma na tabbatar Allah da Malam Umar da Dan Modi zai yi, domin shi ma mai yi ne. Kuma bayan Allah na kusa da shi waɗanda za su ji bai ji ba, Allah ba su ikon tura mana su ji, kuma Allah ba su ikon gaya mana ya ji, Allah kuma ba su ikon tallafawa.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan. Zan yi koma karamar hukumar Kiyawa wajen yaban da muka jiyo Atiku Umar Katanga, sarkin yaƙin Matawallen Kazaure na jam'iyyar ADC, yabo yake ga shugaban karamar hukumar ta Kiyawa bisa tallafa harkokin wasanni.
Ƙungiyar mu ta Kika Kiyawa Independent Coaches Association muna miƙa saƙon godiya ga shugaban ƙaramar hukumar Kiyawa, Honorable Abdulhamidu Balago, waken suya kaga gari kwari, musamman yadda muka ga gagarumin shirye-shirye da amincewa da yadda za a haɓaka harkar matasa a ƙaramar hukumar Kiyawa. Shugaban ƙaramar hukumar Kiyawa, waken suya kaga gari kwari Abdulhamidu, yadda ya amince ya ba da dama, yanzu haka an fara registration na kofin sa na Chairman Cup. Wannan abu ya ba mu jin daɗi a matsayin mu na shugabannin kwace-kwace dama a ƙaramar hukumar Kiyawa, wanda mu ake cewa ba mu bari an yi ba.
A bari a yi nasara mara tukuna.
Ai kaman an yi nasara tunda mutumin nan ya amince da komai da kyautattuka da komai da za a bayar. Babu kulab ɗin da ba zai amfana da abin da har abada ba zai manta da shi ba, saboda shugaban karamar hukuma ya amince kowanne kulab sama da guda 100 kowanne ya amfana. Kowace mazaɓa idan kulab ya kai 20 su zo su yi registration wani ɗan kalilan wanda ma ba dan ma a ce a bar maka ba ma sai kai mamaki. Za a yi gangarumin kofin da duk jihar Jigawa babu ciyaman ɗin da ya taɓa amincewa a kashe kuɗaɗe a kulallukan da suke karamar hukumar Kiyawa irin wanda Abdulhamid Balago yayi. A'a, ai muna bibiya, babu karamar hukumar da babu siyasar fa yanzu muka dawo. Mu fa mun dawo magana a rediyo, wanda ya gaza ya gaza, wanda ya yi yayi.
Kwata Atiku Umar Katanga kenan. Mace ga martanin Rabi mai maja kaci kan masu sukar kiraye-kirayen da suke wa Dr. Halima Suleiman Zakar wajen shigowa a dama da ita cikin harkokin siyasar Jigawa ta Tsakiya.
Dr. Halima bata ce tana son wata takara ko da ta kansila ba.
Ku ne kuke so ta fito?
Mu matasa da mata mu muke kira, muke kuma addu'a ta fito ta mana takarar sanata a Jigawa Santaral. Sakamakon mun ga alfanun irin wannan jagorori, musamman Malam Madori. Idan ka duba akwai vice chairman ta karamar hukuma. Wannan karamar hukuma tana nan da kasancewar mutane suna jin daɗi, 'yan karamar hukuma suna yabo, suna addu'a, suna taya mai girma gwamna cewar a fito mata kwai da kwarkwata a nemi takarkaru daban-daban. Suke ba mu misali, musamman local government ɗin su ta Malam Madori, su Allah ya taimake su sun samu vice chairman, sun haɗa kai da chairman ɗinta da ita wannan biyar Allah, suna ta karɓowa abubuwa na alkhairi suna kawo mutanensu. Shine muke kira da Dr. Halima, ki yi haƙuri, muna baki haƙuri, muna kuma kira da ki buɗe idon ki, ki tashi daga bacci idan kina bacci, sakamakon cewar Jigawa Santaral tana cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dan kuma muka yi wannan ba, mutane ne suke ta kiran mu, mu zo mu gaya mutane gaskiya, mu gaya gwamnati gaskiya. Hankalin mai yankan kaba ya koma ga garina. Maza da mata duk na jam'iyyar mu ne kuma al'umma ne. Matan muka gani kan cewar sun fi jajircewa, sun fi ƙoƙari, sun fi kulawa da abubuwan da ya kamata da wakilcin da ka tura su su je su.
Rabi mai maja kenan. Da kuma mu sake komawa karamar hukumar Birnin Kudu, inda muka jiyo Shu'aibu Kalu na fayyace irin abubuwan da suke nuna gazawar shugabancin yankin kamar yadda aka saba jin su a wannan layi.
Mun ce bulda baya yin aiki.
Wasu mutane masoyansa na bugi suna ba shi kariya, suna cewa ya yi aiki, sakamakon kuma aikin nan ba a yi ba ko guda ɗaya ba. Wayannan masoya na bugi na kalubalance su a mazaɓu tara na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, a gaya min mazaɓa ƙwaya ɗaya wacce bilda ya je ya sa fandishan gini, ya kashe ginin, ya rufa, ya yi silin, ya yi filista, ya yi fenti, ko makarantar.
Amma wani zai ce ba ka gani kamar akwai wuraren da ba ginin suke buƙata ba, irin wannan gyare-gyaren da kake magana suke buƙata?
Abin da zan faɗa, babu wani yanki a karamar hukumar Birnin Kudu da ba shi da irin wannan buƙatar. A ce a gaya min gurin da ya gina da kansa, ya gina ginin islamiyya ko ya gina makarantar boko don ya bunƙasa ilimin zamani. Tsakaninmu da shi kawai ya gyara, a yi wa mutanen karamar hukumar Birnin Kudu abin da suke so da kuɗin su, dan ba alfarma ba ce. Babu aikin da yake a karamar hukumar Birnin Kudu. Mazaɓu taran nan, duk aikin da ake cewa Bilda ya yi a karamar hukumar Birnin Kudu, mun yi lissafin abin da aka ce ya yi ma, da na ƙarya da na gaskiya. Yau watansa 18 ko 17 ba a kashe wa karamar hukumar Birnin Kudu kuɗin da ya kayi na wata ɗaya da aka turo masa daga Abuja ba. Sauran watanni 16 ina aka sa?
Shaba Kalu Birnin Kudu kenan. Ko da yake ra'ayi riga, shi kuwa Ali mai kayan miya da ke fayyace irin tasa fahimtar ga shugabancin karamar hukumar ta Birnin Kudun, kamar dai yadda za ku ji daga bakinsa.
A lokacin da Allah ya kawo bawan Allah nan, ya zo ya tadda mu a cikin liddamu wanda ba mu da sanata, ba mu da ɗan majalisar tarayya, ba mu da ɗan majalisar jiha. Allah ya kawo sai shi kadai tilo a Birnin Kudu. Muka taru muka goya mar baya, muka ce to Allah ya isar masa. Muna nan har yanzu ba mu da wayannan mutane. To an zo an sa shi a gaba, ana cewa baya yin kaza, baya yin kaza. A kwanakin baya mutumin nan ya fitar da wasu maƙudan kuɗi, ya ce zai taimaka wa matasa da jari, ya fara bayarwa, aka zo aka ce ba haka ba. Muka dawo, ya zo ya ce to kowace mazaɓa za su zo za su yi godiya akan lamarin abin da wannan ɗan bawan Allah yake yi. Shi ma aka zo aka ce bai iya ba. Na rasa to wannan lamari me suke nufi ne akan wannan lamarin, me suke so ya yi? Sannan baya da haka ya zo ya fidda wasu kuɗi, ya ce zai ringa taimaka shugabannin akwatutuna domin su ma su sha domin demokaradiyyar nan. Ya fara bai wasu, aka zo aka sa shi gaba, ake cewa wai bai iya ba, baya yi. Kuma an zo an sa shi a gaba, an ce baya yi da kowa, daga shi sai 'ya'yansa yake yi. Wannan mutum mu mun gode masa.
Almai kayan miya kenan. Mutum kalaman Isiyaku Abdullahi mai lakabin Talba da ke kira ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da ya ɗauki mataki kan wasu jami'ansa da suke zargin suna wuce iyakar ayyukansu.
Abin da ya faru shine yanzu an ɗauko wani salo, zan ce dan siyasance, kamar yadda muke ji a sauran jihohi, ana ƙoƙarin a kawo mana shi jihar Jigawa. Mu ba za mu yarda da shi wallahi sam sam a kawo mana shi jihar Jigawa ba. Dalili kuwa anan shine wannan yarinya Zainab, wadda aka fi sani da Abulle, har wajenta wasu hadimai na gwamnati, wasu kusoshi a gwamnati suka je har shagonta. Baya da wannan zuwan da suka yi, an musu undertaking a office ɗin DSS na cewar ba su ba ita, ba ita ba su. To me zai kai su shagonsa? Suka je har shagonta, ta ce su bar mata shago. Saboda me? Saboda sun zo mata shagonta baya da ba ta da hurumi da su, da haka dole su bar mata shago. Wai sai shi wannan hadimin na gwamna yake cewa wai ai shi citizen ne, dan kasa ne, yana da dokar da duk inda ya ga dama, sannan wai shi SA ne na gwamna.
Kai mata to har abin ma ya kai
Da suka je har wani daga ciki ya fito ya daddalla wa yarinyar nan mari a shagonta. Imagine to wai a ce yarinyar nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai tana bursuna a daure. Saboda yanzu mata, wallahi ni mai tara mata ne na duk jihar Jigawa, duk Dutse ba wanda bai san Talba ba. Sannan APC sun daina yin ta, ba za su yi ba.
A matsayin wanda kake sana'a ta harkokin mata yasa kake nuna bacin ranka da
Ka cire ma maganar sabgar harkokin mata, kuma suna cewa da sunan gwamnatin ka ake wannan. Ya kamata mai girma gwamna ka taka mutanen nan birki, mu ma NAPC din ne.
Isaku Abdullahi mai lakabin Talba kenan. Ya dage gab da fara zaɓen shugabannin jam'iyyar APC, matashi Alisau Sabo Shuwarin ne yake ɗauke da wani saƙo kan wanda suke buƙata a ƙaramar hukumar Kiyawa.
In dai aka zo zaɓen shugabancin jam'iyya, a fitar mana Alhaji Babangida IBB Suya Shuwaru, da yake shine ya cancanta, yana tiritiri da yan jam'iyya babu dare babu rana. Kullu halin in ka je ka ƙofar gidan Alhaji Babangida IBB Suya Shuwarin, zaka ga mutane bakil, kuma shine wanda yake ɗaukar mota sama da guda 30 zuwa 50 tafi Kyawa, a ɗebi mutane a kai su Kyawa su je su samun rajistar.
Amma ba buƙatar da yake da ita ce ta sa yake wannan hidimar ba.
Wallahi saboda ya taimaka wa jama'a ne, saboda shine wanda yake ɗaukar dukiyarsa, ba shugabanci ne da shi a hannunsa ba, ko ciyaman fati ne yanzu wanda yake kan mulki. Wallahi Aminu Umar Shuwaji a garin Kiyawa Local Government babu wanda yake yin abubuwan da Alhaji Babangida IBB Suya Shuwarin yake. Yanzu ma yana nan yayi tanadi game da azumin Ramadana, kasabin arziki da zai yi wa 'yan jam'iyya, zunzurutun 'yan jam'iyya, babu dare babu rana. In Allah ya so ya Da in dai aka ɗaukan mana Alhaji Babangida IBB Suya Shuwarin, duk wata baraka ta Kiyawa Local Government ta ɓangaren jam'iyyar APC.
Yanzu da matsala kenan ko da baraka?
Yanzu akwai matsala, akwai rarrabuwar kawuna. To yanzu in dai aka tabbatar mana Alhaji Babangida IBB Suya Shuwarin, to rarrabuwar kawuna ta ɓangaren jam'iyya a Kiyawa Local Government, mai girma gwamna an ajiye ƙwarya a gurbinta.
Alisau Sabo Shuwarin kenan. Makarkare da kalaman mai ba gwamna shawara kan harkokin ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa, Alhaji Adam Mai Dabino Babaldo, da ke ɗorawa kan yaban da aiki wa gwamna Malam Umar Namadi.
Gwamnan mu, jagoran mu, kai kowa riga ya zama fintin kawai a Najeriya ma gaba ɗaya za a ce, ba ma wai magana jihar Jigawa ba. Tunda Allah ya halicci jihar Jigawa ba a taɓa samun gwamna tsayayye wanda zuciyarsa take fara sal, babu hasada, babu ƙyashi, wanda ya buɗe da gwamnatin sa ba irin Malam Umar Namadi Dan.
Kamar ku a matsayin ku na sai a ɓangaren 'yan kasuwa, wani abu za ka faɗa mai sauraro da gwamnan yayi?
Mai girma gwamnan jihar Jigawa babu abin da ƙananan 'yan kasuwa za su ce masa sai dai ko godiya sakamakon irin tallafin da suke samu wa mai girma gwamnan jihar Jigawa. So da haka mu dai muna nan muna ta ƙoƙari mu ga cewa kullum fatan mu wannan gwamnati tamu, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata jagoranci, Allah ta'ala ya fidda ita daga cikin kunya, Allah madaukakin sarki ya ƙara ɗaga darajar mai girma gwamnan jihar Jigawa. Yanzu haka ka duba tafiya yi, kuma tafiya nan fa da ya ka sani cewa ba fa yayi ta ne da karin kansa ba, yayi ta ne da niyyar ya je kawo jihar. So dan haka ka tuna cewa ba mai girma gwamnan jihar Jigawa tafiya fa kwana kwanan nan, tafiyar da kuma ba yayi ta ne dan cin kansa ba, yayi ta ne dan al'ummar jihar Jigawa, domin ya kawo jihar Jigawa ci gaba, da shi da kwamishina na livestock. Don haka wannan gwamna namu, tunda Allah ya halicci jihar Jigawa ba a taɓa samun mutum tsayayye wanda ya tsaya bil haƙƙi da gaskiya domin al'umma su amfana irin Malam Umar.
Alhaji Adam Mai Dabino Babal da kenan. Amarin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basir Ibrahim Garu da injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani, sai Ji Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.